In zaka kwanta kai shiri, in ka tashi ma ka shirya. Shi yasa shirin kwanciya, Malam Ibnu Qayyim a cikin Miftahu Darus Sa'ada yake cewa abubuwan da aka faɗa sun fi 40 wanda suka shafi harkar bacci. Akwai wani profesa da ya bincike akan bacci, sai kuma wani ɗalibi ya yi risala ɗinsa ta magister akan ladubban da musulunci ya shimfiɗa akan bacci, wanda manya-manyan sun kai kusan guda 27 wanda ake so mutum ya kiyaye akan bacci. Wato wannan hadisai ne tili waɗanda wasu ba za ka same su ba ma, sai kai ta karatu kafin ka haɗu da su. Na ɗaya, kada mutum ya yi bacci tsakanin magariba da isha. Yanzu lokacin da muke ba lokacin bacci ba ne. Lokacin me yanzu? Annabi alaihi salatu wasalam ya hana bacci tsakanin magariba da isha, kuma ya hana hira bayan isha. Me ya kamata a yi tunda ba za a yi hira ba? A yi bacci. Ka san lokacin yin bacci. Na biyu, ka yi alwala ka yi bacci. Ko kana da janaba, kaka kwanta haka sai ka yi alwala. Mai janaba yana da hali huɗu, kowanne an fi son na farko kafin na biyu. Na farko, ka yi wanka kafin ka kwanta. In ba zai yi ba, ka yi alwala. In ba zai yi ba, kai taimama. In abin ya ƙure, ka ambaci Allah ka kwanta. Sannan na uku, ka karkaɗe shimfiɗarka. Mun karanta hadisi a baya ko cewa shimfiɗarka baka san me ya zubo a kai ba, me ya faɗo ba. Ta yawa kunama ta zo ta kwanta, ta yawa maciji ya zo ya kwanta, ta yawa an jefa wata kwalba ko wata allura ko reza na ko wata tsakuwa ko wani abu mai cutarwa baka shina ba. Saboda haka in ka zo ka karkaɗe filan, ka karkaɗe bedsheet ɗin, ka lalle ka ga ba komai karkashi, ka kwanta. Wannan shi ma wani koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan matakin farko, abu na huɗu, ka kwanta a kwiɓinka na dama. In ka gaji sai ka juya hagu ko kai rigingine. Sannan na biyar, kai haka da tafin hannunka guda biyu, ka karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi, ka tofa, ka shafe kanka zuwa wuyanka yadda kake shashafa mai. Ka kuma karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi, ka shafe nan barin har zuwa ƙasa. Ka sake karanta qul huwallahu da Falaki Nasi, ka shafe nan ɓangaren, duk inda hannunka zai kai ka shashafe jiki. Wannan kawa kanka ruqya. Saboda wani mugun sha zai ku bari sai ya kwanta bacci a saka abin, ko sai ya kwanta bacci a saki abin, ko sai ya kwanta bacci a tura masa makaru, sai zo ya tarar da kai malam a cikin qul huwallahu da Falaki da Nasi. Malam, wanda ya riƙe qul huwallahu da Falaki da Nasi, wallahi ya fi ƙarfin kowa. Annabi alaihi salatu ya ce ma ta'awwaza muta'awwizin bi mislaihima. Duk wani neman tsari da za ka yi a wajen Allah bai kai qul huwallahu da Falaki da Nasi. In dai na fasatu fil uqadi ne, dama akwai shi a ciki. In sharri hasidin iza hasada ne, akwai a ciki. Abu na shida, ka karanta Ayatul Kursi. Ayatul Kursi a lokacin bacci, wannan lakanin ma asali Iblis ne ya faɗe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce sadaqaka wa huwa khabith. Hadisin Abu Hurairata, ya ce ya maka gaskiya amma fa lalatacce ne, amma ya maka gaskiya da ya ce wanda ya karanta Ayatul Kursi a lokacin bacci, Allah zai tsare shi daga makaru na shedan. Na bakwai, tasbih, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Wannan ainihin zikirin Annabi alaihi salatu wassalam ya koya wa ahlul baiti ne, da Nana Fatima da Ali bin Abi Talib, ya'yan gidansa su ya koya ma zikirin nan. Yace kada ka kuskura ka kwanta bacci baka yi wannan subhanallah 33, walhamdulillah, wallahu akbar 34 ba, khairul laka min al khadim, ya fi ka samu mai maka hidima. Duba Fatahil Bari ka ji abin da Ibn Hajar ya faɗa kan hikima ta sa aka ce khairul laka min al khadim, ma'ana Allah ba zai kaskanta ka ba, ba kuma zai talauta ka ba, haka kai yanayin da za a sauke tukunya a gidanka ko kuma wani ya zo ya ce zai maka hidima. Allah zai sa ka gama rayuwarka cikin lafiyarka da ƙarfinka da kwarjininka da arzikinka. Ka riƙe wannan zikirin ka ga abin mamaki. Sannan na takwas, ka kashe fitila, a kakkashe fitilu. So da wata za a kawo wuta da ƙarfi, in irin wannan ta zamani ce, sai ka ji wuta ta kama, ta yi spark, sai wuta ta kama. In irin ta da ce mai lagwani, ko kuma irin na maganin sauro, ko kuma irin na kendir, to shi kuma in bera ya zo ya ture, dama wuta ce kawai. Kuma komai a cikin ɗakin ka mai ci ne, in littafi ta samu, in tabarma ta samu, in gado ta samu, sai kawai ka ji an ce wuta ta tashi. Kun ga ashe hikima ce da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku kashe fitila, maƙiyar ku ce fitila. Sannan na tara, iglaqul abwab, a kulle ƙofofi, ka sa sakata, ka yi bismillah. Kaga akwai kai na ciki kana da security, wanda zai shigo kuma ba zai samu ƙofa ba. Na wani sai ya zo ya sheka kana bacci. To kaga amfanin iglaqul abwab. Sannan na 10, a rurrufe kwanuka, a rurrufe randuna, a rurrufe moɗoɗi, duk wani abu. Shi yasa an kaje zaka ga tura su wannan suke, duk inda ka je hotel za ba za ka tarar da faranti yana kallon duk komai, haka zaka tarar da shi. In kofi ne a haka, in faranti ne a haka, in gilas ne a haka. So dan kai haka da abu, ba abin da zai shiga. To yana kallon ƙasa, me zai shiga? Mu ne zaka an aje kwano a haka, an aje faranti a haka, an aje moɗa a haka, to komai zai shiga. Akwai abin da ake gani da ido wanda zai shiga, akwai wanda ba a gani da ido. Zaka Annabi sallallahu alaihi wasallam a kifa waɗannan. Sannan na 11, adamun nawmi alal badani, kakkai rubda ciki. Mun karanta a hadisi ko Cewa rubda ciki kwanciyar ɗan wuta ce. Shine Allah ya ce afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada, wanda za a kifa shi akan fuska a wuta, ai kawo ka ba ma yi koyi da yan wuta ba. Na 12, ka karanta Amanar Rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, wanda a nan ce wanda ya karanta ta a dare ta ishe shi, ko bai komai ba, ko baka kiyamul laili ba, in ka karanta wannan ya ishe ka har gari ya waye. Shine ma'anan ta ishe shi, ta ishe shi kariya, ko ta ishe shi duk abin da bai yi ba da daddare. Na 13, ka karanta Tabarakal lazi biyadihil mulku. Ashe kafin mu shiga bacci ana buƙata akalla minti 15 domin shirye-shiryen baccin. Mu kuma in muka tashi bacci ba wai shiryawa baccin muke ba, sai mun ji idan mu tukuna ya kasa, ya matse, ya matse, sai dai kawai ga mutum ya kwanta bacci. Ba wai zuwa kake ka shirya baccin da lokacin da zaka yi baccin da lokacin da zaka tashi ba, ma masa shiri sai sanda ya zo. Tabarakal lazi biyadihil mulk, wannan aya 30 in ka san fassararta da ma'anarta, ka lazimce ta karatunta, Allah zai tsare ka daga talaucin duniya da azabar kabari. Sannan ga azkar nan da yawa waɗanda muka ta karanta, shine na 14. Ga zikirori na waɗanda ba za ka iya yin su gaba ɗaya a dare ɗaya ba, sai ka zaɓi wasu ka yi. Sannan mun karanta a hadisi na 15, kada ka kwanta a buɗaɗɗen guri a sama, kuma kaka murgino ka faɗo. Duk abin da ba tattare an yi an masa rela ba, kaka kwanta a kan rufi. Za ka iya firgita fa ka tashi ka faɗo, ko kana murgin murgin ka murgino ƙasa. To Annabi alaihi salatu wasallam ce kaka kwanta a buɗaɗɗen guri wanda ba a yi masa tsari ba. Na 16, ka wanke hannunka. Kaka kuskura ka ci abu mai maiƙo ko mai mai ko mai romo, ka babbakinka baka kurkure ba, baka kuma wanke hannunka ba. Ai akalla ko ma ba a yi komai ba, beraye suna zuwa su ci hannun mutum. Idan suka zo suka ji ƙanshin mai ko miya, sai su yi ta gwaguya. Ga bera ya cinye wa mutum kafa, gafiya ta cinye wa mutum ɗan yatsa. Kuma ka rasa abu mamaki, suna ci ba za ka ji zafi ba. Hura suke ko ka ji mugaye. In suka gwaguya suka gwaguya, sai su hutar da gurin, su busa maka iska ka huce. Sai ka tashi ka ga da an cinye maka yan yatsu. Mun ga ashe koyarwa Annabi alaihi salatu wassalam ma kariya ce. Kuma za mu gane a duniyar nan akwai ranar wanke hannu, amma Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da wanke hannu. A alwala ka wanke so uku. Na'am, in ka zo kwanciya ka wanke, in za ka ci abinci ka wanke, in ka gama ka wanke, in ka tashi daga bacci abin da za ka yi na farko ka wanke hannunka sau uku, ka shaƙa ruwa ka faci. Sannan na 17, kada mutane biyu a wajen kwanciya su kwanta a shimfiɗa guda. Annabi sai ya ce kowa shimfiɗarsa daban-daban, ba a san mutum biyu akan gado ɗaya ko akan tabarma ɗaya. Sannan na 18, ka yi kafin ka kwanta bacci ka duba abubuwan da ka yi a ranar wanda kake jin masu kyau ne da waɗanda kai mummuna, sai ka lissafi. Ta yawa baccinka ne na ƙarshe. Waye da yawa an kwanta ba su tashi ba. To ka kaddara cewa watakila baccinka ne na ƙarshe, da haka ka duba mai kai mai kyau, ka ce Allah na gode, yau kan ina gade daga tashi na zuwa yau na yi wasu abubuwa, alhamdulillah, Allah ka karɓa. Sannan akwai kurakurai da ne kuma Allah ka yafe min. In tafiya ce, Allah ka sa in tafi cikin nasara. Na'am, in ma da wasiya ka rubuta. Na 19, in kai mafarki, wanda mun yi bayanin wannan mafarkin hakala uku ne. Na 20, in ka firgita, in mutum ya firgita ɗin nan yana bacci, zaka ga wani ya firgita ya miƙe, sai ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min ash-shayatin wa an yahdurun. Sai kuma inda ka furke, in ka farka haka, in dai farkawa ta baka tsoro, to kakka koma, ka yi alwala. To da shaidan yana zuwa mutum kulli uku aka ya ce alaika lailun tawil. Sannan in ka farka kai aswaki, goge bakinka. Sannan ka karanta aya 10 na ƙarshen suratu Ali Imran, shine na 23. Na 24, ka shaƙa ruwa sau uku ka faci. Na 25, ka wanke hannunka sau uku. Na 26, ka yi alwala kai sallah. Na 27, in ka farka kai zikirin farkawa. Waɗannan su ne abin da wannan rubutu da hujjojin waɗannan da hikimomin waɗannan a ilmance, a ɗibbance. Shi wannan wanda ya risala akan majistar ɗin, to risala ce gaba ɗaya, project ɗin nasa gaba ɗaya ne na tattare muku shi yanzu a mintuna kaɗan.